Ke yi Allah ne ke taimakonka, sharrin da suke yi ma ko guda bai tasiri a kanka, har masu gadar zare ƙyale su da kai nasu za su afka, haka nan dai za su bar ka ba wani mai iya cillagonka. Talakawa na fahimta baba wuce kai ayyukanka, birni kauye Kanan Dabo da amma shaidar aminci.
Ganduje ya halarci zamani kowa da nasa. APC Kano Ganduje muke birni da ƙauye. Shi kare mutunci wannan baya nufin mutunci.
Wannan saƙo ne daga Soveya Muhammad Nadu Yahaya.
This is my story.
Dad, when I grow up, I want to be like my grandfather.
Really? Tell me about it.
It's always fun going out with him. He takes me to the movies and he knows the coolest movies to watch. Grandfather buys me gifts even when it's not my birthday. He takes me to all the exciting places every cool kid would love to go.
My dad has always been fun to be with.
No, I'm not talking about your dad. I'm referring to Mommy's dad.
May you live long in retirement to spoil your grandkids and be their role model. With Leadway Pensure, the answers to such prayers are sure. Visit www.leadway-pensure.com and sign up for a pension plan for the good of you and your loved ones. And for those of you who have been eager to join us, you are welcome. Leadway Pensure, your future, our passion.
A'a, ya na gankari kai da yaro haka.
Ya ba zaka ganni ba, ka kashe kuɗin makaranta amma ba biyan buƙata?
A wannan ce matsalar ka, to ta kwana gidan sauƙi domin makarantar Al'umnaj International ta yi zarra wajen ba da nagartaccen ilimi na addini da na boko. Leƙa ka ji yadda 'ya'yana ke zabba larabci.
القرآن والعربية والشرعيات.
وماذا تتعلمون في كلية الأمناء؟
Iye, ko ba gidan ba ne.
Wannan kaɗan magaji domin makarantar Al'umnat ta zo da tsarin da babu irinsa. Malaman su masu hazaƙa ne, ga yanayi mai kyau, ga tsaro don an tanadi CCTV da ma intercom, ga sola da ke samar da wuta, ga ruwa gami da lilika na ƙasaita, kai har ma da kekuna share hawaye masu kafa uku, akwai projector da tabbatar muku har da first aid da restroom wato todo.
Muna da free nursery, Tamhid, Naziri, Rauda, sai primary da JSS 1, yara 25 ne kacal a Yanzu haka ma ana ɗaukar sabbin ɗalibai, kawai kira 09021028999 ko ku je harabar makarantar da ke tudun Yola zirin Gaza daura da sabuwar jami'ar Northwest da ke birnin Kano.
Dana zai samu shiga? Ba dan ba dan ba, ni ma sai na shiga. Makarantar Al'umnat International, ilimi hasken rayuwa.
Jami'in riko na karamar hukumar Rano Bilda Abdullahi Alhassan Sansan a madadinsa da kansulolinsa da al'ummar karamar hukumar Rano yana mika saƙon barka da sallah ga gwamnan talakawa Kadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakinsa Farfesa Hafiz Abubakar da sakataren gwamnati Alhaji Usman Alhaji da shugaban majalisar dokoki ta jihar Kano Right Honorable Yusuf Abdullahi Atta da sauran 'yan majalisar dokoki da ɗan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Rano Right Honorable Kabiru Alhassan da ɗan majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar karamar hukumar Fagge Honorable Aminu Suleiman Goro da kwamishinan ƙananan hukumomi na jiha Alhaji Murtala Sule Garo da sauran kwamishinoni da masu baiwa gwamna shawara da mai martaba sarkin Kano Malam Muhammad Sanusi na biyu da Sarkin Rano Alhaji Dr. Abubakar Ila da sauran al'ummar karamar hukumar Rano baki ɗaya da shugaban kukas na jam'iyyar APC a karamar hukumar Fagge kuma bai ba gwamna shawara akan addinai Honorable Ali Baba Agama Lafiya Fage. Da fatan an yi idin babbar sallah lafiya, Allah ya maimaita mana, amin. Wannan saƙon barka da sallah ne daga jami'in riko na karamar hukumar Rano Bilda Abdullahi Alhassan Sansan.
Kujerar ɗaya, Ganduje mun amince baka zo da zamba ba.
Da sana ce madoka ƙwarya, sai ku warware hannu, ku doki ƙwarya sosai, na faɗi yana ƙara wannan wurin ilimi ne. Da
Shi Barmani Coge, an daɗe ana ta ƙoƙarin nusantar da jama'a akan su tashi su ilimin.
Gaskiya.
Makaɗar ƙwarya ce.
Ƙwarai ku.
Amma cewa take wanda duk bai riƙe biro.
To fa.
Ta ce maka shi ba da ce abu ne ya lalace.
Ya bani ya lalace.
Allah ke mu da gudawa da lalace.
Amin, amin.
Masu gare, yau muna tattaunawa da Malam Abubakar Muhammad Tsangarwa, masani akan na'ura mai ƙwaƙwalwa ko kwamfuta. Malam Abubakar, muna ta maganar wannan software, kuma software nan kamar yadda ka faɗi ta danganta da me kake so kai da ita. So kake ka rinka ɗauka hoto ka sa ciki kamar yadda ka ce, a'a, ni so nake in rinka rubuta kawai in tura ma jarida ta labari. To in ka ɗauki wannan software ka sanya ciki za ka yi. A'a, ni editing nake so in rinka yi, in sa labarin in tace na magana yanda idan ko a mutum ya ce zai iya ganin ta ya cire waɗannan abubuwa idan baya buƙatar su. To tafiya ta yi tafiya, kama ana ganin an fa harshen Hausa baya a cikin wannan harka. Ku da kuke wannan harka, me kuke ƙoƙari ku yi wanda za a iya cewa eh, in ma baka iya karatun boko ba, to ga wani abu da za ka iya juyawa bayan ka sa software da za ka iya ɗaukar rubutu ka rubuta, ko a yi littafi na Hausa, ko a yi rubuta labarin jarida ko makamantan abubuwa, a dai wani abu na Hausa wanda za a ce wannan ita ce software ta Hausa? Ba san ko kuna da wannan tunani ko ana kai ba.
To alhamdulillah, zuwa yanzu kamar ta ɓangare na akwai software da na kirkira wadda na sa mata suna Rumbun Ilimi, wacce take kuma ita ce irinta ta farko a tarihi a yanzu haka.
A kila da ya kai a masaniyarka.
Ai bisa bincike don a tabbatar da 'yan tababa, shi yasa wanda zai yi bayani a wajen ma daga Senegal zai taho, Professor Bube na Maiwa. Sai da na bincika na tabbatar da wannan abun babu shi tun wajen shekara 2008, sannan na ma fara yinsa. Saboda binciken wani abu ne mai sauƙi. Ko ma wani kamar a 2010 lokacin na a wannan ƙoƙarin binciken da nake yi, na ci karo da cewa a duk faɗin ƙasar Hausa, Ibo ne ya buɗe shafin da ake koyar da Hausa a duniya, wanda in ka shiga intanet a shafinsa za ka koya. To idan muka koma wancan, wannan ita ce dalilin da ta sa Ɗan ƙabilar Ibo.
Ɗan ƙabilar Ibo. Ina farfasoshinmu na harshe?
Duka a wannan lokacin na yi yunkuri, na tashi na je wata ɗaya daga cikin irin bajiman cibiyoyin da ake cewa na harsunan Najeriya, muka zauna da manyan gurin, na nuna musu wannan abin, na nuna musu kuma ga ni yadda nake so mu haɗa kai a yi, yadda zan tashi na bar teburin nan. Haka muka bar maganar a wajen tun 2010, yau shekara 7. Saboda haka
Ƙin haɗin kai suka baka?
Eh.
Koko wani abu Buƙata wanda baka iya badawa da za a
Ba su ba da haɗin kai ba. Duka biyun. Ai wancan na farkon shine ya haifar da na biyu. Saboda haka na kirkiri wannan software din, kuma na bugi ƙirji cewa ita ce irin ta ta farko a duniya. Kalubalen ma da nake yi ɗan rinto shine ga ta yanzu.
Gaya mutane muke software ɗin ba.
Eh, zan kawo wannan. Bari na fara gama da maganar da ka faɗa ta farko saboda na cire wa mutane shakku. Ƙalubalen da nake a kai shine na fara tawa 2008, kuma za a ƙaddamar da ita in Allah ya kai mu ranar 16 ga wannan watan da muke ciki a ɗakin Mambayya a Gwammaja. Saboda haka idan akwai irinta, ba wata ta ba kawai ɗauko ka kawo mana yanzu. Shi ne magana wannan. To ita kuma wannan software ɗin, abin da nake so mai sauraro ta yi masa shine.
Kwamfutarsa ta zama littattafan karantawarsa. Ɗakin karatu ce, abin da ake cewa library a turance, ko kuma a littafance akwai wani littafi da ake cewa encyclopedia, wanda kamar za mu iya bashi fasara ta kundi, wanda idan ka buɗe za ka iya samun ilimin duk abin da kake nema. Mun bi shi daki-daki yadda za ta zama mai amfani tun daga ɗan primary wanda yake karatu a matakin primary har wanda yake karatun digirin digirgir, ya danganta da fannin. Hatta kuma da mutane, saboda mun yi la'akari da cewa kwamfutar nan yanzu misali, kamar yadda na ba da misali a baya, akwai wani a cikin unguwa yake, amma kawai waƙoƙi yake turawa da ita. In ya tashi ya naɗe ta, ba ta da wani ƙarin amfani. A to ba mu da wata hanya da za mu iya amfani da hausar mu, yaren mu na gado, mu sauƙaƙa wannan karatun daidai da yadda idan wannan ya tashi daga tura waƙoƙinsa neman kuɗi da kwamfuta, kuma kwamfuta ta zama malamarsa. To a wannan shine sai muka samar da ita wannan software ɗin mai suna Rumbun Ilimi. Tana ƙunshe da darussa iri-iri daga dukkan wani fanni a zuwa yanzu, kuma za mu ci gaba da faɗaɗawa. Abin da nake gaya wa mutane shine ko Bill Gates, wanda shine mai kuɗin duniya, da ya ɗauki zai irin wannan abin, sai da ya yi shekara 8 yana yi. Nasa sunansa Microsoft Encarta. Shekara 8 aka yi ana Microsoft Encarta kafin daga baya ma ya zo ya dakata. To ni kuma ni kaɗai cikin taimakon Ubangiji na fara ta a hankali a hankali har na aje komai tsawon shekara 2 na mai da hankali a kanta. Don har karantarwar part time da nake yi ajiyewa ne na mai da hankali a kai. To a cikinta in muka ɗauka misali, mu ɗauki ɗan primary da ɗan secondary school, akwai darasi da ake koyarwa a makarantunmu na primary da kuma na secondary school a fannin Hausa. Ana koyar da sana'o'in gargajiya, zamantakewar Bahaushe, adabin Hausa. To idan ka ɗauki misali sana'o'in gargajiya, yanzu muna da sana'o'i guda 22 a ciki, kamawa daga su saƙa, sassaƙa, jima, ƙira da sauransu. Kuma abin da yake ciki, saboda tunanin ƙalubalen da zai zo, kamar yadda na fara faɗa ɗazu a baya cewa mai shirya software computer yana harsashe ne. To bayan kayi computer ta yi, to wani kuma yana iya zuwa ya ce kaza ne. Akwai wani da muke magana da shi, na ba da misali da wani dakta, wanzami ne kuma dakta ne a jami'ar Alƙalam University ne ko kuma Shehu Musa Yar'adua, ɗaya daga ciki. Sai nake cewa to kaga shi wanzami ne, ce idan ya ɗauki wannan rubutun da na yi akan wanzanci, na ce wallahi sun matallahi sai ɗansa ya masa dariya. Saboda menene? Zabira tana nan har abada ba za a canza ba. Salon kuma da na bi shine duk abin da ya shafi wani abu da nake so na yi rubutu, gurin baya min nisa, nakan tashi na tafi na je na samu ahalin abin. Kamar misali wanzanci, na samu sakataren ƙungiyar wanzamai na jihar Kano, ya ɗauko kayan wanzanci ya riƙa gaya min cewa wannan sunansa kaza kuma aikinsa kaza, sai na ɗauki hoton abin. Saboda haka akwai hoto, akwai bidiyo a ciki. In ka ɗauki jima, akwai wani ƙauye ana ce da shi Turu a nan ƙauyen Ɗanbatta, ba su da sana'a in ban da jima, har ma sun fi Ƙofar Wambai. Na je Ƙofar Wambai, na je Turu. To sai da na ɗauko yaushe ne, daga wani lokaci aka fara jima a Kano.
Ƙofar Mata dai ko?
A ƙofar dai majema nan.
To.
Ƙofar Wambai. Na je nan.
Wambai, kuma abin nan dai.
Ƙofar Wambai dai majema, in ka shigo ta Ga sunan gurin majema.
Suna da ita. Haka ne, masu takalma.
Yawwa, to wannan nasin kuma da suka yi na zamani, na ce musu ni ba shi nake nema ba, akwai kwatarniya, ita ce asalin abin da ake jima a ciki. Sai da na taka na tafi ƙauye, na je na samu kwatarniya, na ɗauki hotonta. Saboda menene? Ita kanta kalmar kwatarniyar in ka gaya ɗan Bahaushe bai san ta ba. Kalmar kwatarniya. Saboda haka muna buƙatar a lokaci guda mu taskace wa 'ya'yanmu irin wannan abin da jikokinmu. Akwai abubuwan da na gansu ina ƙarami, yanzu babu su. Sai nake ta da na sanin ina ma a ce waɗanda suka gabace mu sun yi amfani da waɗannan damakin, ko hotuna ne sun adana mana, da yanzu mun yi amfani da su.
To,
akwai wanda babu. Na kewaya daga gidajen adana kayan tarihin Kano zuwa na Sokoto, zuwa na Katsina, zuwa na Zazzau. Wani abin takaici, na rubuta tarihin masarautu 11 a ciki. Akwai masarautar da wallahi ba su da rubutaccen tarihi, kuma tsohuwar masarauta ce. A babu rubutacciya.
Da ni muka zauna da sarkin garin muka fara rubutawa, na saka a cikin wannan, har abin sai ya zama reference. Alal misali, tafiya ta ta ƙarshe da ne na je ƙasar Jukunawa, na dawo muke magana da wani babban mutum. Duk littattafan da na karanta waɗanda suka yi rubutu akan tarihin Jukunawa, asalin Jukunawa, shi Akuka na Wukari abin da ya gaya min da bakinsa ya bambanta da waɗancan sources. Sai nake so, to ko da ma za ka yi inkari a matsayinka na Farfesa a wani fanni, alal aƙalla akwai mutuntawa da ya kamata ka bai wani. Saboda in ka ɗauki Akuka, shi ne mai adana tarihin Jukunawa, ya gaji sarauta a wajen da babansa da ya haife shi sarkin Jukun ne. Saboda haka kenan inda misali zaka mutunta ilimi, ya yi karatu, ya yi aiki da su Sardauna.
Kuma ga ya yi karatu.
To in za a mutunta ilimi da ita al'adar, bai kamata a kuka ya ce maka kaza akan Jukunawa kai kuma ka ce ba haka ba ne ba. Akwai irin wannan hanyoyin da na bi. Sannan ka ɗauki kamar misali littattafai, kamar magana da kai a ɗazu, zan ɗauki littafin wanda na san masanin wannan fannin ne. Kuma duk yadda ka kai misali da rashin jin yarenka na Turanci ko Larabci, za ka samu wanda ya rubutu. Da na ɗauki misali da wani Shehu Usman Ɗan Fodiyo, Sokoto na tashi na tafi. Daga cikin littattafan da na yi amfani da su akwai littafin ɗan gidan Shehu Usman Muhammadu Bello, wanda shi ne ya bunƙasa garin Sokoto. Ba labari ake ba ba zai ce maka da muka yi kaza mun yi kaza game da Shehu, tarihin Shehu, mun je kaza mun yi kaza. Saboda haka idan ma akwai wani mutum wanda ya yi wani karatu a yau wanda zai ba da labarin daular Shehu Dan Fodiyo, ba na jin inda lura da mutuntawa bai kamata a ce ya ɗara Muhammadu Bello sanin daular Shehu Dan Fodiyo ba.
A Abdulkarim, akwai saƙonni cikin wannan magana da muke babu sai mu ci gaba da a nema.
Eh, akwai ba. Eh, akwai wanda ya ce ƙirƙirar kwamfuta tunanin mutum ɗaya ne ko kuma haɗaka ce a ta mutane da yawa, menene sunansu? Daga ɗan Gambo Arure.
To alhamdulillah, ita kwamfuta hardware din ko kuma software din gaba ɗaya ba ta mutum ɗaya ba ce ba, amma asalin tunanin daga mutum ɗaya ya faro. Akwai Charles Babbage, wanda a tarihin sanin kwamfuta baturen Ingila ne. Shi ake ɗauka a matsayin wanda ya fara ƙirƙirar wannan kwamfutar da muke amfani da ita, amma tarihinta yana farawa ne tun daga lokacin da mutanen da suke ƙirga da duwatsu da 'yan yatsu da waye har aka zo kama kama. Buƙatar da ake da ita ta sarrafa bayanai lissafi cikin ƙaramin lokaci shine abin da ya takura su, shi yasa ai aka ce kwamfuta ɗin mai lissafi.
Yanzu wai fitowar kwamfutar nan yanzu da amfani da ita ta gama duniya ya kai shekara nawa?
Kusan shahararta bai fi shekara kamar 40 ba haka.
Amma ba a Najeriya ba.
A Najeriya mu da muke maganan shekara 2010, shekara 2004 zuwa da biyu, za ka ga mutum ƙato ne mai riƙe da kwalin abu, in ka je kana koya mar kwamfuta hannunsa yana rawa. A cikin littafi na da na yi na ƙarshe nake ce musu mouse ɗin nan da kuke riƙewa ba wutar lantarki a ciki ne a ciki ba, ba zai shakin ɗinka ba ɗan ɓera. To babu ma gurin da muke matuƙar ci baya akan harkar nan kamar ai ƙasar Hausa. Saboda haka wannan kuma akwai wani kaman ya dan bani wata dama misali da zan yi magana. Akwai wani wanda na gaya masa cewa zan yi encyclopedia, sai ya ce mutum ɗaya baya yi. Sai na ce to ya danganta da mutum, saboda ita dai baiwa Ubangiji ne yake ba da ita. Abin da ya gagari mutum 30 sai kaga mutum ɗaya ya zo ya yi shi. Ana yi, ya danganta da wani irin mutum ne.
Yanzu lokaci ya riga ya mana, Malam Abubakar.
Na'am.
Muke ban kwanan ka da jama'a.
To ban kwana na shine mun shirya taron kaddamar da ita wannan software din na farko. Za a yi ranar 16 ga watan nan da muke ciki. Mai martaba sarkin Kano shine uban taro, mai girma gwamnan Kano shine mai masaukin baki, Professor Bubure na Maiwa daga Senegal zai zo a matsayin babban bako mai jawabi. Akwai Professor Isa Muktar wanda zai nazarce ta, akwai irin su Dino Melaye, akwai irin su mai girma gwamnan Kaduna, akwai sarakunan Hausawan.
Ake sa ran za su zo.
To duka waɗannan da ka ji na ambata muna da amsarsa rubutacciya cewa ya yadda zai zo. Akwai sarkin Hausawan Turai, akwai ƙungiya daga Niger, akwai association makaranta daga Burkina Faso, akwai sarkin Hausawan Kwatano, akwai mai martaba sarkin Dutse, mai martaba sarkin Daura, mai martaba Sarkin Zazzau da sauran manyan mutane da za su Eh, to ai saboda duk ya shafe su.
Ka ci gari.
Akwai tsofaffin gwamnonin jihar Kano, Kaduna da Jigawa, saboda akwai tarihin ita jihar Kano tun daga 1967 zuwa yau. Akwai Jigawa daga ranar da aka kafa ta zuwa yau, akwai Kaduna tun daga Sir Kashim Ibrahim har zuwa yau. Saboda haka ban kwana na ga jama'a shine muna gayyatar ku, wannan taro na kowa da kowa ne, za a yi shi a ɗakin taro na Mambayya.
Allah ya nuna mu. Masaurare, nan muke naɗe tabarmar shirin inda yau muka tattauna da Malam Abubakar Muhammad Sangarwa, masanin ilimin kwamfuta. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske akan yadda ya shigo mana ta hannun shugaba kuma mataimakin shugaban kuma daraktocin gidan nan, Malam Ado Muhammad. A madadinsa da abokin aiki
Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ke fatan zaman lafiya.
da ita kanta Maman Nana Asma'u da Mirasa Zakirai da Injiniya Salaman Akulayan da kuma Zakar Yusuf da duka man gidan ne a salakan jinkita. Assalamu alaikum, Allah sa damu da alherin sa zuwa gobe Alhamis.
Shirin Barka da Hantsi kenan ya zo muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, da fatan an amfana da abubuwan da aka tattauna a wannan shiri na yau. Gobe idan Allah ya kai mu muna nan tafa da wani sabon shirin daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Karfe 10 saura minti 8, da misalin ƙarfe 10 akwai labaran Freedom daga sashen na labarai da al'amuran yau da kullum, amma kafin sannan ga waɗannan saƙonni.
This is my story.
Dad, when I grow up, I want to be like my grandfather.
Really? Tell me about it.
It's always fun going out with him. He takes me to the movies and he knows the coolest movies to watch. Grandfather buys me gifts even when it's not my birthday. He takes me to all the exciting places every cool kid would love to go.
My dad has always been fun to be with.
No, I'm not talking about your dad. I'm referring to Mommy's dad.
May you live long in retirement to spoil your grandkids and be their role model. With Leadway Pensure, the answers to such prayers are sure. Visit www.leadway-pensure.com and sign up for a pension plan for the good of you and your loved ones. And for those of you who have been eager to join us, you are welcome. Leadway Pensure, your future, our passion.
So, babe, how did it finally happen? Well, the doorbell rang, and behold, this hot, mouth-watering piece of work. Pepper them. I think it was the flavor that got me hooked. No, the taste. Haba! You tasted already? Yes, now. I couldn't resist his bowl of jollof rice. What were you thinking? Well, that's how we connected.
It's the natural ingredients and rich flavor of Knorr that brings people together.
Hey, Bobby! Quick one. Can I use your internet? I need to video call my bae. Download some new games. Hey, I also want to download season 1 to 5 of this new series.
Guy, download, overload, stream the entire universe. Continue.
Introducing Airtel Unlimited Data Plans. Get unlimited 10 for 10,000 Naira, unlimited 15 for 15,000 Naira, and unlimited 20 for 20,000 Naira.
Unlimited data, unlimited.